Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda ni Hajiya Kubra Ilo zan gabatar muku da labaranmu na rana. Da farko muson bayyana muku da cewar Firayim Minista, ministan da ke kula da tattalin arziki da kuɗaɗe, Ali Muhammad Lamine Zeine, a jiya ne ya gana da wata tawaga ta gungun Bankin Duniya a ƙarƙashin jagorancin wakili kuma zamnannen Jamhuriyar Nijar Hana Freta, wanda yake tare da rakiyar senior manager na kamfanin harkokin kuɗaɗen ƙasashen duniya domin yankin Sahel, musamman ma ƙasashen Burkina Faso, Chadi, Mali da kuma Jamhuriyar Nijar, Sylvain Kaku, inda suka tattauna dangane da samo hanyoyin da suka dace don ƙarfafa ɓangarori masu zaman kansu tare da wato harkokin kuɗaɗen ƙasashen, musamman ma dangane da irin ƙalubalen da suka fuskanta a waɗanda watanni na baya-bayan nan. Ministan man fetur Barke Bako Muhammad Mustapha tare da takwaransa ministan da ke kula da harkokin shari'a mai kula da kare haƙƙin bil'adama Aliyu Dauda, a jiya ne da yammaci, wato Alhamis 6 ga watan Jun na shekarar 2024, suka kawo haske game da wato yadda wasu inspektocin Jamhuriyar Niger aka dakatar da su wato daga hukumomin ƙasar Benin. Cikin wani taron manema labarai da suka kira game da bayanin da ministocin guda biyu suka bayar, sun bayyana cewa waɗannan ma'aikata 'yan asalin Jamhuriyar Nijar sun shiga ƙasar Benin ne kan ƙa'ida dangane da yarjejeniyar hulɗa da ke tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Benin. Ta haka ne babbar mataimakiyar daraktan kamfanin WAPCO da wasu ma'aikata guda huɗu, wato wasu injiniyoyi guda huɗu ya asalin Jamhuriyar Nijar, suka fuskanci wato wannan matsala, inda wasu jami'an tsaro na ƙasar Benin suka tseda su, inda kuma suka kai su ofishin 'yan sanda. Wannan wato tawaga ta 'yan asalin Jamhuriyar Nijar ma'aikata sun je ne domin sa ido da bincike yadda ake lodin wato ɗanyen man fetur wanda ake fita da shi ta hanyar wato jirgin ruwa na ƙasar Benin, musamman ma wato a tashar jirgin ruwa ta Same. Game da yadda aka taka wannan yarjejeniya, yadda aka saba ma ita wannan yarjejeniya wacce ta haɗa Jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin cikin tsarin yin amfani da ɗanyen man wato na nan Jamhuriyar Nijar. Hukumomin Jamhuriyar Nijar sun rubuta ma wato kamfanin WAPCO na Benin domin kada su sake barin ko da wato ɗigon ɗanyen mai ne na 'yan asalin Jamhuriyar Nijar a loda shi ba tare da wakilan ƙasar Nijar ba, musamman ma waɗanda hukumomin suka umarta. Mu muku tuni da cewa hukumomin na ƙasar Benin sun ɗau alhashin wato cewar ɓangaren ƙasar Nijar, musamman ma inda ake loda shi wannan ɗanyen man fetur, domin sa ido da kuma bincike yadda ake yin wannan lodi bisa kan ƙa'ida, musamman ma wato ɓangaren da su waɗannan 'yan ƙasar Benin suka hana 'yan asalin Jamhuriyar Nijar su shiga, ya saba ma wannan yarjejeniya da ke tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin. Ta haka ne kamfanin CNPC da WAPCO suka ɗau wani mataki na tantaunawa da hukumomin ƙasar Nijar domin su bar wato wannan jirgin ruwa na biyu wanda tuni ya isa a ya samu lodi ya huce, musamman ma da yake hukumomin na ƙasar Benin sun ce shi wannan jirgi zai samu lodi ne tare da ma'aikata 'yan asalin ƙasar China maimakon wato 'yan asalin Jamhuriyar Nijar. Wannan hali ya sa wato hukumomin ƙasar Nijar suka ƙi wannan al'amari. Game da haka, game kuma da yadda suka zatse ciki su hukumomin na ƙasar Benin, game kuma da yadda wato hukumomin Jamhuriyar Nijar suka gano cewar kamfanin WAPCO na Nijar da shi WAPCO na Benin za su fuskanci wata asara, sai hukumomin wato na Nijar, WAPCO da ma'aikatanta, musamman ma waɗanda suke gudanar da aiki a cikin WAPCOkin, Su ne musamman ma tare da wasu matasan injiniyoyi masu kula da harkokin man feta da inspector na WAPCO suka tashi domin wato zuwa ƙasar ta Benin. Wannan kuwa sun yi shi ne bisa kan ƙa'ida. Da haka ne wannan wato ma'aikata da suka je domin gudanar da wannan aiki na sa ido da bincike suka fuskanci ƙalubalen da ga waɗannan sojawa na ƙasar Benin waɗanda suka dakatar da su, suka kai su ofishin 'yan sanda. Don haka wato abinda ya ka wannan matsala tsakanin wato ƙasar Nijar, wato hukumomin na ƙasar Nijar da na ƙasar Benin, wanda hukumomin jamhuriyar Nijar suka ce wato wannan al'amari wato ya saba ma doka. Ministan man feta, wato ministan man feta Barke Bako Muhammad Mustapha ya bayyana cewa shugaban majalisar ceton ƙasa, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tiani ya ba da umarni rana daga bakin ranar Alhamis 6 ga watan Jun na shekarar 2024 kimanin ƙarfe 5 na yammaci, idan ba a saki waɗannan ma'aikata ba suka koma kan aikinsu na sa ido game da yadda ake wato sa ido game da wannan bututun ɗanyen man fetur na jamhuriyar Nijar, musamman ma wato cibiyar ta ainihi ta Kulele sa'ar heta. Ministan da ke kula da harkokin shari'a da kare hakkin bil'adama Aliyu Dauda ya bayyana cewa hukumomin ƙasar Benin sun taka doka tsakanin yarjejeniyar da ta haɗa su da jamhuriyar Nijar cikin tsarin sufuri, yin amfani da pipeline da kuma fitar da ɗanyen man fetur ɗin na jamhuriyar Nijar. Don haka hukumomin ƙasar Nijar za su ɗau duk matakan da suka dace bisa kan ƙa'ida domin kare hakkin wato jamhuriyar Nijar. Za su yi amfani da wannan dama domin wato kai koke ga ƙungiyar wato ƙasashen duniya da ke kula da daidaita harkokin wato ƙasashen Afirka domin wato shige da fici da kasuwanci daban-daban, wato OHADA. Sai kuma masu sauraro, mu bayyana muku da cewar wato daga nasu waje matan nan da suka haɗe ƙarƙashin wata ƙungiya domin kama majalisar ceton ƙasa tun ranar 6 ga watan, tun ranar wato 26 ga watan jiya na shekarar 2023, wato sun kai wani tallafi ga yara na madara wato ta leda cewa da solani, waɗanda suka ce yunƙurinsu ne na ganin wato sun taimaka ma majalisar ceton ƙasa a sahun gaba shugaban majalisar ceton ƙasa, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tiani, kamar yadda Madam Karki Ramatu ta bayyana.
To lalle dai abin da ya sa muka zo yau muka tuno da yara, mu ƙungiya ce ta mata zalla. Tun da soja suka ɗauki mulki muka zo muka tsaya kusan su muka ce mun yarda da sojawa tun da ƴan uwanmu ne, ubannanmu ne, kakanninmu ne, ɗiyanmu ne, yannunmu ne, za mu kama. Tun da ƴancin ga da sun kaso su kwato mana da ƙarfi namu ne na mata, namu ne na yara. Kenan yau mun ce za mu kama man sojawa, dole ne mu hito tsayin daka mu kwatanta ma al'umma duka don muna tare da su, muna da kishin zuciya. Kishin zuciyar nan ita ta kawo mu nan ga mu taimaka ma yara waɗanda ba su da lahiya. An san kuma da nono yana da muhimmanci. Nono na da muhimmanci, yana da ƙwarori sinadarai masu kyau masu ginin jikin yaro. Kenan yau in yaro bai da lahiya, in ya samu abinci na ƙwarai na kirki mai gina jikin shi zai dama. Kenan don shi ne muka zaɓi wannan wuri muka ce mu zo mu gane su mu kawo musu gudunmuwan mu. Gudunmuwar da muka kawo kuma duk matan ga da kuke gani tsaye tare da ni su ne suka tsaya sayin daka, ba kuɗin wani ne ba ake gaba ba, a'a cotisation ne muke gai tsakanin mu mu duka, kowa ya ka kaɗan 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 kaɗan. Activity kin da muke gai duka, hitar da muke gai duka, ƙarhin mu ne ke gayin shi. Kowa ya ka kaɗan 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 pour la construction du pays. Kenan mu kama mu juna don su mu kai gaba. Kishin ƙasa ne ya samu ciki, kuma insha Allahu za mu kama tun le 26 muna tsaye har yau har gobe muna tare da sojawa, kuma muna son ƴan uwanmu, muna son yara. Mu mata uwaye ne, mu mata kakannin ne, kenan dole ne mu tsare yaranmu.
Daga nan babban birnin Yamai, masu sauraro, za mu nufi da ku jihar Agadez, inda a garin Tchirozérine ne wato aka kaddamar da wata sabga a hukumce ta sayar da cimaka a farashi mai rahusa a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Agadez, wato Janar Ibra Bulama.
A ranar Talatar da ta shige a garin Tchirozérine, gwamnan jihar Agadez Jihar Brigade Ibrahim Isa Ya kaddamar da sabga ta sai da cimaka mai ƙasashen farashi ta dabba, wato a wajen al'umma da ke a cikin halin buƙata. Adadin ton 3,300 ne da na cimaka dabba a lissafin dokakin duka yankin Agadas. Ita dai sabgal ta sai da cimaka ta bisa shi a wajen jama'a da ke cikin halin buƙata a wannan zamanin na karni mai zahi, lalle kan alkawali ne na ƙasa tare da amananta na hulɗa na kawo raguwa ga wahalolin al'umma mabukata. Albarkacin wannan bikin an ɗauki duka matakan da suka cancanta na samun sakamako da ta ce game da tsarinta na ganin cewa masu buƙata su ne suka dace da wannan cimakar ta bisa shi akan jin daɗin makiyayan da ma'ikwanta. A lokacin da suka ɗo magana ɗauko daga administrateur délégué na kwamitin Agada da shugaban gunduma kuma wakilan game da ƙungiyoyin mazaunan karkara sun yabo da godiya a wajen shugaban ƙasa, shugaban CNSP General Brigade Abdurrahman Tchiani, bisa ƙoƙarin da suke na jin bige cimaka ton aro-aro na cimakar dabba a wajen makiyaya. Abun sani da rikewa shine akan farko dai kamin a je ga bikin, babban daraktan jiha na ma'aikatar kiwo ya yi zaman taro na share fagen wannan sabgal. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Sumaila daga nan gidan rediyo na jihar Agadas.
An gaishe ka Ibrahim Sumaila. Har ila yau dai muna a jihar Agadez, inda Aminatu Suleiman ta zanta da daraktan da ke kula da albarkatun kiwo, wanda ya mata bayani dangane da sayar da cimaka a farashi mai rahusa ta dabbobi ga makiyaya na yankin Aderbissinat.
Yau mun fara sai da dusa. Préfet du département d'Aderbissinat, shi da FDS, directeur honorable chef de groupement Peul da honorable chef de groupement Kalfiruan duka sun zo lancement na fara sai da dusa cikin gari na Aderbissinat. Lalle bana alhamdulillah mun fara sai da, parce que yau bana mun fara tun le 6, alors que bara mun fara le 26 juin. Muka ce mun gode ma Allah, vraiment mun gode ma shugaban kasa, son excellence le général de brigade Abdurrahman Tchiani, ya yi ƙoƙari wanda yana yi surtout na macaye. Vraiment mun gode musu, Allah ya mishi albarka. Vraiment mun gode musu. Mun gode musu sosai. Mun gode ma le premier ministre, son excellence Lamine Zeine, et duka na membre du CNSP, ƙoƙari wanda suna yi pour que kasa su shiga gaba. Vraiment mun gode muku. Yau dai mun fara saida. Saida nan na macaye ne. Macaye shine bature yake éleveur vulnérable. Éleveur vulnérable su ne a kamata a saida dusanna. Menene mataki an ɗauka pour que a saida musu dusa? Ko macaye yana da kilo 150, shine bufu uku na 50 kilo na 50 kilo. Duk macaye yana da su. Alhamdulillah ma mun samu ton 320. We vraiment mun gode ma Allah. Donc shine PRAPS, projet Mai Rakumi, shine ya kawo mini waga dusa. Jika 4, alors que cikin kasuwa ana saida musu jika 13. Kenan vraiment alhamdulillah mun gode ma Allah. Vraiment bana muna da ma masala sosai wajen Aderbissinat. Menene masala imu? Muna da macaye, macaye sun zo da yawa ne. Da bature yake transhumant, muna da transhumant algérien, muna da transhumant malien, muna da transhumant gouré, muna da transhumant Ingal, muna da transhumant Arlit, muna da transhumant Gadabeji, muna da transhumant Bermo. Wallahi macaye suna na Aderbissinat. Amma yanzu kuma mun fara, vraiment alhamdulillah, kowa sai ya samu dusa ya ba su bisashen shi. Mun gode ma.
To, monsieur le directeur, ka fannin magunguna na lahiyar dabbobi, ko akwai su a nan karkarar Aderbissinat?
Magunguna nan akwai